Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin ne mun tsaya inda Aiman ya iso garin Bauchi lafiya, inda kuma aka sauka ya ɗau jakarsa da shirin tafiya ya ji sallama ta bayansa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Da ƙyar ya amsa sallamar fuska ba walwala, domin har ga Allah ta yi mugun takura masa. Yarinya kamar murya daga ganin mutum a mota haya ki dinga kula shi. Duk cikin zuciyarsa yake wannan maganar. Ita dai ganin ya amsa mata sallama ya sa ta share baƙin ran da yake nuna mata. Ta isa gabansa fuska da farin ciki ta ce, "Sunana Zainab Abubakar, nan garin nake, na je Katsina gidan yayan mamana." Shi dai kallonta yake mamakin yadda take ta zuba mishi zance yake. Da alama dai ba ta da kamun kai kamar yadda ya faɗa. Don haka bakinsa alaikum ya kama hanya ya ci gaba da tafiya abin shi ko waige babu. Haka ta dinga bin shi tana magana da bai san me take cewa ba. Har ya samu mai mashin ya gaya mishi inda za shi ya haye yana mai jin haushin yarinyar. Zainab ganin ya yi tafiyarsa ko sunansa ba ta sani ba, balle ta samu damar amsar lambarsa, sai ta jawo shi sosai ya turnike mata zuciya. Ko da yake ita ba soyayyarsa ba ce ta kama ta. A'a, ita kawai ya burge ta ne domin ya yi mata mugun kama da yayanta wanda ya rasu kwanakin baya. Komai nasu iri ɗaya ne, hatta baƙin ran da komai irin nashi ne. Don haka take son ta kulla ƙawance da shi domin kakarsu guda da ta rage musu a rayuwarsu ta yi farin ciki da ganin mai kama da jikanta wanda take so kamar ranta guda ɗaya, wato Muhsin. Hawaye ne suka zubo mata, ta goge ta tsaida mashin ta nufi layinsu, tunani fal ranta. Sai dai me, tana zuwa ta gan shi zaune bakin gate ɗin gidansu. Abun ya bata mamaki ainun. Wajen wa ya zo? Hajiya Karama? Ita kaɗai ke tambayar tana ba kanta amsa. Ta sallami mai mashin ɗin ta isa gabansa bakinta ɗauke da sallama. Dubanta ya yi cike da takaici. Ya ce, "Ke kam meye damuwarki da ni ne daga zuwa na?" Ganin ɓacin ransa ya bayyana fili ya sa ta bashi haƙuri ta wuce kai tsaye ta shige cikin gidan. Duban adres ɗin da alhajinsa ya turo masa yayi, ya sake kallon gidan, ya tabbatar da shi ne. Na haka ya ɗauki lambar mai gidan ya kira. Cikin sa'a kuwa ta shiga, amma har ta katse ba a ɗaga kiran ba. Ya sake kira sau ukun ba a ɗaga ba, sai a na huɗu ya ji an ɗaga ya yi sallama. Sai dai muryar mace ya ji cike da gadara da isa tana tambayar me yake buƙata. Sosai ya ji maganar saboda da kaushin murya, abin ya ba shi haushi. Amma sai ya share kasancewarsa ba komai yake bi ta kansa ba. Ya ce, "Aiman ne daga Kaduna." Ai kusan minti 30 ya ji ta ce, "Ka jira za a zo a shigo da kai ciki." Kai tsaye ta datse kiran kamar ita ce ta kira shi ba shi ne ya kira ba. Sai da aka ɗan jima ya ga wani ɗan matashin yaro ya fito ya nufo sa ya ce, "An ce ka shigo." Yaron ya bi suka shiga gidan. Gajiya na addabar shi ainun. Cikin sauri Zainab ta faɗa sashen kakarsu fuska ɗauke da farin ciki tana kwaɗa kiran sunan kaka a bakin ta raɗau. Kakar da ke zaune tana kallon hoton jikan nata wanda ya rasu sanadin matar ubansa. Ta cire kai ta dubi Zainab ɗin fuska ɗauke da hawaye. Kai Zainab ta girgiza, ko shakka babu bayan tafiyar ta kaka ke wannan kukan. Ta san don haka ne ma yasa ta dawo bata jima a Katsinan ba. Cikin sanyin jiki ta isa gaban kakar ta amshe hoton ta ajiye ta dubi kakar. "Kaka, yau na ga mai kama da yaya sak wallahi, yanzu haka yana gidan nan sashin sa Hajiya Karama. Naga ya shiga, ga dukkan alama baƙo ne." Sai kaka katsaye tana kallon fuskar Zainab ɗin don gasgata abin da ta ce mata. "Da gaske nake kaka, mota guda muka shigo ni da shi daga Katsina har nan wallahi." Ai kawai kaka sai ta miƙe ta nufi hanyar fita don zuwa sashin Hajiya Karama. Tana shiga ko sallama bata samu damar yi ba kasancewar ta hango shi zaune sai haɗe rai yake tamkar yadda Muhsin ke yi, musamman idan ya zauna a kan kujerar da yake zaune yanzu. Ko shakka babu sun yi kama da juna sosai.
Kawai abu biyu ne wannan zai gwada ma Muhsin, shekaru kuma da hasken fata. Kallonsa take, hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta, domin duk cikin jikokinta Muhsin ne kawai mai tausayinta, shi ne wanda komai ya samu yake nufota da shi. Haka duk sanda matar ubansa za ta mata rashin kirki, shine mai taka mata barki ta hanyar tsawatar mata. Yau shekara guda kenan da wata 8 da rasuwar Muhsin, wanda kowa ya san kashe shi aka yi ta hanyar tura masa baƙin aljani. Baƙin aljani da ya gama wahalar da shi sannan ya kashe shi. Kuma ba aikin kowa ba ne sai matar ubansa Sakina, wadda ita ce zuwanta ya hargitsa zaman gidan. Ɗanta guda ɗaya da Allah ya bata, Alhaji Abubakar Canji, yake zaune da matarsa a cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Ya jajibo ƙarin aure rana tsaka ya auro Sakina. Zuwanta gidan da kwanaki kaɗan komai ya lalace, ya hargitsa, sai wayar gari akai aka ga gawar Maimunatu. Mutane da dama sun shaida baƙin cikin abin da Sakina ke aikatawa da yanda Alhaji Abubakar ke biye mata, shine ya kashe Maimunatu ta bar yaranta uku, namiji ɗaya, mata biyu. Muhsin shine babba, sai ƙanwarsa Zainab, sai autarsu Maryam. Sai dai ita ma Maryama shekara guda ce tsakaninta da mahaifiyarta ta rasu. Tunda Sakina ta buɗe ido ta ganta ita kaɗai gidan Alhaji Abubakar, sai ta buɗe sabon salon rashin mutunci wanda ba ta raga wa kowa. Hatta shi kanshi mai gidan shakkar ta yake yi sosai. Yaron kuwa ba ƙaramin mugunta take musu ba, kuma babu wani alaƙa tsakaninta da su. Ita kanta hajiyar su Alhaji Abubakar ɗin ba ta raga mata ko kaɗan, kasancewar a cikin gidan aka gina mata sashinta daban. Muhsin yaro ne mai hankali kamar mahaifiyarsa. Yana da tausayi, yana matuƙar tausayin mahaifinsa tare da ƙanwarsa da kuma kakarsu. Kasancewarsa mutum wanda bai da fara'a da wasa, gashi da kwarjini, yasa Sakina take matuƙar shakkarsa sosai. Sau tari idan tana yi wa kakar rashin kunya shine ke dakatar da ita. Dole kuma ta nutsu ta kama kanta, domin za ta iya rantsewa bai taɓa ganin sakin fuskar yaron ba tunda ta shigo gidan. Hakan yasa ita ma ta yi iyakar ƙoƙarin na ganin ta kau da yaron kamar yadda ta kau da uwarsa. Hakan ne ya sa ta iyakar ƙoƙarinta ganin ta kau da yaron kamar yadda ta kau da uwarsa. Sai dai abin ya ci tura, domin duk wasu hanyoyi da take tunani sai ta ga ba su yi mata ba. Hakan ne yasa kai tsaye ta nufi wurin wani hatsabibin boka da ta ji labarinsa a ƙauyen da ke kusa da Bauchi. Ta shirya ta kai mishi ziyara ta bayyana masa buƙatarta, wanda sai da bokan ya gindaya mata wasu sharuɗa da za ta bi domin cika burinta. Da yake babu imani kuma idonta ya rufe, so take kawai ta wayi gari ta ga babu yaron a cikin gidan, sai ta amince. Duk da cewar akwai tarin ƙalubale kala-kala a cikin sharuɗan bokan. Hakan ya sa yaron ya fara wasu abubuwa masu matuƙar ban mamaki, wanda kowa ya dinga tunanin baƙin aljani ne ke tare da shi, domin sai ya wata bai tanka kowa ba, haka baya wanka baya wanki, sannan bai damu da abinci ba, sai dai duk da haka sallah ba ta wuce shi ko kaɗan. Kawai aka wayi gari ɗakinsa ya kama da wuta, sai gawayin gawarsa aka gani kawai. Wani abin da ya ba mutane mamaki, yanda ɗakinsa kawai wutar ta kama, kuma cikin dare babu wanda ya ji ko alamarta. Don haka mutane suka yi ta surutu, tabbas ture aka yi masa. Ganin tsohuwa tsaye tana kallon sa tana hawaye ya sa ya ji babu daɗi, amma kuma me ya damuwarta da shi ne daga ganinsa za ta hau kuka tana kallon shi. Ganin bai da amsar tambayar sa ya sa ya share ya fito da wayarsa ya kira Umma suka gaisa. A nan ne yake jin labarin Abdul na son Badiya, ita kuma ba ta son shi wai. Abin ya ɗaure masa kai. Ina yarinyar da Abdul ɗin ya fitar da ita tun yana ƙasar waje kwanakin baya? Ya ce kuma tana fama da ciwon zuciya, an kai ta Jamus. Ba mamaki ta rasu ne. Gabansa ne ya faɗi, idan kuwa ta rasu tabbas Abdul zai auri Badiya ne kawai don ƙaunar da yake masa, ba don yana son ta ba. Idan kawai haka ne gaskiya shi ma ba zai goyi bayan auren ba, amma idan ya tabbatar da cewa da gaske yana son Badiyar, to zai fi kowa farin ciki da faruwar auren nasu. Ke fa tsohuwar nan bakin munafuncin ki yayi makiwa. Banda gulma da son ganin kwaf, me ya jajibo ki kika zo ganin kwaf?
Cike da mamakin inda maganar ta fito, Aiman ya dubi inda ya ji sautin muryarta ta fito. Wata bakar mace ce gajera mai jajayen idanuwa, sanye cikin wani uban les wanda ko ba a gaya maka ba, ka san mai matuƙar tsada ne. Tsohuwa ya kalla wadda ya san da ita take domin ita ce dai tsohuwa a gun. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, fuskar na nuna takaici da baƙin ciki, amma ko alama ta kasa buɗe bakinta ta ce ƙala. Wata wasawa matar ta sake daka mata tana nuna mata hanyar fita daga falon. Sumi-sumi tsohuwar ta fice tana waigan Aiman. Sai lokacin matar ta kalli inda Aiman ɗin yake zaune. Saura kaɗan ta faɗi ƙasa a tsabar razana da ɗumauta da ta yi saboda ganinsa. Muhsin, kai ba dai Muhsin ba sai dai mai kama, cewar matar a bayyane. Shi dai kallonta yake ko alamun mamakin abin da take babu a fuskarsa. Domin ya kula matar bata san darajar tsofaffi ba ko alama, tunda har ta iya yi ma waccan tsohuwar tijara haka a gaban wanda ma ban sani ba, wanda ko mamaki babu idan aka ce ta haife ta. Dan haka ya matse kawai sun koyar da kansa ya ci gaba da kiran lambar Alhaji Abubakar ɗin. Cikin sa'a kuwa ya ɗaga kiran yana tambayarsa ko ya shigo cikin gidan. Ya amsa da yana zaune cikin falon gidan yanzu haka. Ita dai Hajiya Sakina ta shiga wani mugun yanayi wanda ba taɓa shiga cikin irinsa ba tunda take a rayuwarta. Baki ɗaya sai ta ji ta tsani yaron, duk da ta ga yanda Alhajin ke ta wani ɓari da zuwan yaron. Ta san lalle uban yaron na da muhimmanci a gunsa. Ai kuwa za ta shiga ta fita ta raba yaron da gidan, domin kuwa zuwansa gidan tamkar bankaɗo mata wani ɓoyayyen sirri ne wanda bayyanarsa daidai yake da shigarta cikin baƙin ciki wanda ba zai wuce ba a gare ta. Alhajin ke ta lekowa falon yana son ya fito, amma Hajiya bata ce ya fito ba. Ta tabbatar masa da cewa idan ya fito ranta zai ɓaci. Shi kam da ranta ya ɓaci, gara nashi ran ya ɓaci. Ganin Hajiyar ta shige ɗakin ta da ke falon yasa ya samu damar fitowa cikin sada yana addu'ar kada Allah ya sa ta fito. Yana gaban yaron. Ko da ya fito ya kalli Aiman, shi ma sai da gabansa ya faɗi domin sak fuskar Muhsin ya gani murgaye. Aiman na ganin Alhajin ya shaida sa. Duk da je taron bikinsa da shi a ciki tabbas ya gane shi. Suka sake gaisawa, Alhajin ya kai shi ɗakin Muhsin da aka gyara. Ya ce to Aiman, fatan wannan ɗakin ya yi maka. Cikin murmushi Aiman ya ce masha Allah, Alhaji ya yi, na gode sosai. Alhaji ya sauri ya fice ya je gun Hajiya Sakina ya bata haƙuri, ya nemi izinin zaman Aiman ɗin gidan tunda ita ce mai sawa da hanawa a cikin gidan. Ita kam ta kasa tsaye ta kasa zaune. Tunani kawai take yadda za ta yi ta raba yaron da gidan a cikin lokaci kafin lokaci ya ƙure mata. Domin ga alama shi ma yaron irin halin wancan shegen yaron Muhsin gare shi. Alhajin ne ya iske ta a ɗakinta. Sai Safa da Marwa take tsakar ɗakin. Tana ganin shi ta samu ta daidaita fuskar ta dube shi babu yabo babu fallasa. Ta ce Alhaji lafiya ka biyo ni ɗaki? Cikin murya kwantar da kai ya ce Hajiya don Allah ki yi haƙuri. A bar yaron can ya zauna na kwana 2 domin ba daɗewa zai yi ba. Sai da ta dube shi fuska babu walwala. Ta ce shin yaushe ka fara yanke hukunci banda labari a cikin gidan nan? Kwantar da kai ya fara bata haƙuri da maganar kwantar da hankali. Ya samu ta amince akan za ta iya barin Aiman ɗin ya yi sati 2 a ya jima ya yi wata guda a gidan. Sosai ya ji daɗi har kyautar mota sai da ya yi mata ta nuna godiyar barin ɗan abokinsa ya zauna a gidan da ta yi. Ita dai Hajiya Sakina duk ta kakara Alhajin ya bar gidan domin ta samu damar kiran bokanta ta ji yadda za su bullo da lamarin zuwan wannan shegen yaron gidan. Haka dai Hajiya Sakina ta saka da kwancewa ita kaɗai a cikin ɗakinta. Aiman ya bi ɗakin da kallo sosai yana jin wani iri. Tabbas gidan nan akwai cakwakiyar gaskiya a cikinsa. Sai dai ko alamar matar gidan ba ta yi mishi ba. Wace ce tsohuwar da matar ta taimaka fitsara? Ina yarinyar nan mai shegen surutu da ta shigo gidan? Tabbas akwai wani abu a gidan nan. Wanka ya shiga ya fito yana jiran a kawo mishi abinci. Amma shiru ba alamar za a kawo mishi ko da ruwa ne. Ga yunwa yana ji sosai, da ƙyar ya samu ya sallolin da ake bin shi ya koma ya kwanta. Yana tuna ranar da ya isa Katsina da irin karamcin da aka yi mishi. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Halim, nake cewa a yi saurari lafiya.